Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. A ci gaba da laliban hanyoyin magance matsalar shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Nejan Najeriya, bayanai sun ce an samu raguwar adadin masu shaye-shaye har ma da na faɗan daba a jihar. Wannan dai ya biyo bayan wasu matakai da hukumar da ke yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta ce ta yi na magance matsalar, baya ga kame da sintiri da sauran matakan da aka san ta saba ɗauka. Haka ma ta taimaka da faɗakarwa tare da wayar da kan al'umma dangane da illolin shaye-shaye, duba da yadda ɗabi'ar shaye-shaye ke a matsayin tushen abin da ke haifar da aikata miyagun laifuka a cikin al'umma. Shirin Rayuwata a yau zai yi duba ne kan yadda hukumar NDLEA ta samu wannan nasara, sannan da dabarun da ƙungiyoyin fararen hula ke ɗauka wajen taimakawa a yaƙin da ake yi na rage masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Baƙinmu sun haɗa da Adama Lami Yusuf, ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyoyin da ke yaƙi da shaye-shaye a garin Minna. Sai kuma Shehu Nomau Gwadabawa, babban kwamandan hukumar yaƙi da sha tare da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya reshen jihar Neja. Amma kafin nan, ga wannan rahoto daga babban birnin tarayya Abuja da wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi ya haɗa mana a kai.
Rayuwata.
A wani taron manema labarai da ta kira, hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce sintiri da wayar da kan al'umma da ta aiwatar a shekarar 2024 mai karewa sun yi matuƙar tasiri wurin yaƙi da suke yi, musamman a yawan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma rage yawan faɗan daba a Minna. Waziri Sa'id shine mataimakin babban kwamandan hukumar a jihar Neja.
Tabbas matakai na sintiri wato patrols, faɗakarwa ko wayar da jama'a kan illolin shaye-shaye da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma yawan kame-kame sun yi matuƙar tasiri wurin rage harkokin miyagun ƙwayoyi a jihar Niger. Misali, yawan sintiri kan hanyoyi da ma'aikatanmu ke yi ya rage shigowar ƙwayoyi jihar domin masu safarin miyagun ƙwayoyin suna ɗarɗar.
Ƙungiyoyin fararen hula na daga cikin waɗanda suka taimaka wa hukumar wurin samun wannan nasarar. Hajara Muhammad Sambo, wadda ita ce mataimakiyar shugabar ƙungiyar Guided Mind Initiative, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke wayar da kan al'umma kan illar shaye-shaye a jihar Neja, ta bayyana mana irin hanyoyin da suka bi wurin samun nasarar.
Hanya ta farko da muke bi shine kafa club club a makarantu na boko tsakankanin matasa da nufin kama su tun suna ƙanana da kuma sa musu kyamar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Iyayen yara sun jinjina wa hukumar NDLEA da kuma ƙungiyoyin da ke yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi a jihar. Sai dai Dr. Sani Aliyu ɗan Masani wani mahaifi ne da ya bayyana cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba.
Idan lokacin siyasa ya zo, 'yan siyasa suna amfani da matasa ana sai masu miyagun ƙwayoyi don su cimma biyan buƙatansu. To gaskiya ina kira ga hukuma. To ya kamata ne a jawo hankalin manyanmu 'yan siyasa da su karan kansu su ba da goyon baya ga waɗanga hukumomi.
An buƙaci iyaye da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara ba da goyon bayansu ga hukumomi tare da ƙungiyoyi da ke wannan aiki.
RFI.
To madalla, an gaishe da Ismail Karatu Abdullahi da rahoton nan. Yanzu sai zantawarsa da Adama Lami Yusuf, ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyoyin da ke yaƙi da shaye-shaye a Minna.
Da yawa daga cikin aikace-aikacenmu mun ta'allaka ne wajen zuwa makarantu, islamiyoyi da kuma coci, inda muke wayar ma al'umma da kai akan illan shaye-shaye da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma amfanin zaman lafiya.
Birnin Minna da kewaye ya yi fama da matsalar 'yan daba da ma wato masu shaye-shaye, wanda a yanzu kuma bayanai sun nuna cewa.
An samu raguwar yawan masu shaye-shaye. Shin wani irin dabaru kuka yi amfani da shi?
To, dabara na farko da muka yi amfani da shi, musamman idan za mu je wurin waɗanda sun riga sun saba, ba mu zuwa musu da sigar faɗa. Muna zuwa musu ne ta nuna musu cewa mu ma mutane ne, kuma mun san cewa akwai ƙalubale na rayuwa. Dan zaka sha mamakin dabancin nan ba fa iya waɗanda suke sara suka ba ne, har da yaran makarantun gwamnati. Wasu ma ba su fara sara sukan ba, amma daga gurin ne suke farawa. Me yasa? Saboda sun ga cewa waɗanda suke yi suna cin riba, ba a kama su, an kama su kwana 2 a sake su.
Akwai wani ƙalubale da kuka fuskanta a yayin gudanar da irin wannan ayyukan, ganin cewa mu'amala ne ake da mutanen da ake ganin hankalinsu ba a jikinsu ke ba a wasu lokuta?
Ƙalubale kam akwai shi gaskiya, amma ka san a komai da za ka yi na rayuwa dole za ka samu ƙalubale. Kamar mu muna kan samun hantara, saboda ka san in kana maganan shaye-shaye, mafi akasarin lokaci kamar yadda ka faɗi, waɗanda ba wai suna cikin hankalinsu ba ne. Mutum zai yi tunani kamar ko musamman da an ga NDLEA ana ganin kamar ko an zo kame, kuma ka san ba wanda yake so a kama shi. To wani lokaci mukan samu rashin samun haɗin kai ga su waɗanda muke so mu ma. Su ma yara na makaranta wani lokaci in kana magana za ka ji sun tambayi ka wasu irin tambayoyi kamar in kuka ce kada mu yi wannan da ba mu samu kuɗi, in kai karatun ma me kake samu? Irin waɗannan tambayoyin yana buƙatar dole sai mutum ya zauna ya yi zurfin tunani kafin ma ya fita.
To masu saurare, Helen Berhe kenan kuka saurara daga ƙasar Habasha ɗauke da waƙar Uzaza Alaina. Ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawar shirin Rayuwata da Shehu Nomau Gwadabawa, babban kwamandan hukumar yaƙi da sha tare da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya reshen jihar Neja.
Ɗaya daga cikin nasarorin da muka samu shine wajen faɗakarwa na yara 'yan makaranta, 'yan sakandare da na jami'a da kuma ƙungiyoyi akan yadda za su yi su kauce ma sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma wajen kame-kame wanda muka yi akan hanya da cikin gari, mun kama aƙalla mutane 95 waɗanda yake dukansu an same su da sauran miyagun ƙwayoyi kuma an gabatar da su gaban kuliya. Mahi yawancin ayyukan laifi da ake aikatawa ba a aikata su face an sha miyagun ƙwayoyi. So sanadiyar sanin wannan ne ya kasance muka tashi tsaye muna faɗakarwa ma 'yan makaranta da ƙungiyoyi, wanda yake kuma mun tabbatar da cewa wannan an samu abin ya yi tasiri. Sannan wurare-wurare inda ake haɗuwa ana sha, mun tabbatar da cewa kusan a kowane lokaci mutanen mu suna kai farmaki, wanda ke idan aka kama waɗannan yaran akan kawo su a ofis, ma'ana wanda suke da aka kama su da ƙwayoyi za a kai su gaban alƙali a hukunta su.
Ƙarshe, kuna da wata buƙata ko ƙarin gudunmawa ga walau gwamnati ne ko masu ruwa da tsaki wanda hakan zai ƙara muku ƙarsashi a wannan aiki da kuke yi?
A wurin gwamnati abin da muke roƙo shine su kawo mana ɗauki wajen bayar da motoci na aiki, ma'ana operational vehicle, wanda yake za mu iya samun ƙwarin gwiwar shiga wurare da ya kamata a shiga domin kama masu laifi. A wurin jama'a kuma da sauran masu ruwa da tsaki, abin da muke kira da su shine ba wannan fa aikin ba wai aikin mutum ɗaya ba ne. Kowa ya san cewa akwai rawar da zai iya takawa. Uba ya kula da 'ya'yansa, uwa ta kula da 'ya'yanta, sannan mutane a unguwanni su kula da unguwanninsu.
Babban kwamandan hukumar yaƙi da sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya reshen jihar Neja.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Tambaya a gare ku masu saurare, ya kuke kallon nasarar wannan hukuma ta NDLEA wajen samun raguwar adadin masu shaye-shaye har ma da faɗan daba a jihar ta Neja? Ya lamarin yake a inda kuke? Wani kira kuke da ita a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga Abuja Ismail Karatu Abdullahi, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.